Sannan wani burgewa ta musulunci a fagen ba da haƙƙi baya kallon kowa, baya kallon waye kai. In dai wannan wani haƙƙinsa ne kawai a bashi. Baya kallon kai waye, me takawakka, me ko me addininka, ko ma waye. Musulunci inda a ce ga wani fir'auna ne, Allah ya kare, ga wani waliyi ne, amma haƙƙi a gun na fir'auna a gun wannan waliyi ne, to musulunci ba zai da sai ya ce a karwa bashi. Ba addinin da yake haka sai addinin Allah. A mataki na sauran mu'amala dai shine addinin da ya umarni a cika alƙawari. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Masu imani, idan Allah tabaraka ta'ala ya kira ku ya ce ku cika alƙawara. Sawan alƙawarin da muka wa tsakaninmu da Ubangiji tabaraka ta'ala, ko alƙawarin da muka wa junanmu, mu junan musulmi, ko kuma kullata mu'amala ta gaskiya ba haramci a ciki tsakanin ma ko da ba musulmi ba. Allah diya umarni a cika ta. Musulunci ya hana yaudara, ya hana ha'inci. Musulunci ya haramta cin amana. Musulunci ya tsananta, ya tsananta, ya tsananta, ya haramta zalunci, ya zafafa, ya zafafa, ya zafafa, ya haramta cin riba, ya haramta cin riba. Musulunci ya tsananta, ya tsananta, ya haramta, ya hana kisan kai ba tare ba gaira ba sabab, kashe rawuka. Musulunci ya tsananta sosai. Sai addinin musulunci. Musulunci ya haramta ƙarya, ya haramta shaidar zur, ya haramta ƙage, ya haramta yarfe. Musulunci ya haramta hasada, ya haramta annamimanci, ya haramta yi da mutane, ya haramta zunɗe da yafice da kifce da makamantansu. Musulunci ya shaddada, ya shaddada, ya shaddada, ya haramta, ya haramta, ya tsananta kan zuwa gumbokayi. Allah ya maka wannan tagomashi da wannan addini, ka tashi ka je gurin boka, la ilaha illallah. Baka je makamance ne da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ije gun boka ko makamantansu ya duba masa ya yadda kuma, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafurta abin da aka saukawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani nan mai girma. Kamance ko kamance Allah subhanahu wataala ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaib illa Allah wa ma yashurun ayyana yub'asun. Ka fadawa a ce alqur'ani cikin suratul Naml, ka fadawa duk mutan duniya su ji, har aljanu, ka ce ko a sama ko a ƙasa ba wanda ya sai isan gaibi in ba Allah subhanahu wataala ba, ko a ina yake. Idan ka tashi ka je gun boka ya duba maka, yanzu nan ka ce ga Allah ga abin da ya ce, ba masanin gaibi ko ina sai shi, ka ce ga wani ma boka shi ma ya san gaibi. Kaga kai in kana da hankali ta wani uwana, kai ba sai an gaya maka ka kafurta ba, in dai ka yarda ba sai an gaya maka ba, domin yanzu ka karyata Allah kenan karara. Shi ya ce ko a saman bakwai ko a ina ma ba wanda ya san gaibi sai shi. Musulunci ya haramta aibata mutane, ya haramta banzanta mutane, ya haramta zub da jinin mutane, ya haramta cin dukiyarsu, ya haramta cin mutuncinsu. Sai addinin musulunci. Musulunci ya umarci a mutunta mutane, a yi musu kyakkyawan mu'amala, a tausaya musu, a yi musu rahama. Har ma musulunci ya ce man la yarham la yurham. Duk wani baya jin tausayin wani ba za a ji tausayin sa ba shi ma. Duk wani baya jin tausayin wani baya wani rahama, to shi ma Allah ba zai masa rahama ba. A matakin haɗin kai da ƙulla zaman da haɗin kai da fahimtar juna da abu da haɗu a zama abu ɗaya, ya umarni da taimakekeniya akan aikin alkhairi da taƙawa. Ya hana a yi taimakekeniya akan duk abin da ya samu zalunci, zunubi na ko zalunci ko wani shirye-shirye mugun shiri. Musulunci ya umarni da a taimakekeniya juna. Musulunci ya umarni da a yi wa juna wasiya da gaskiya da yin haƙuri akan haka. Musulunci ne ya umarni da kyakkyawan aiki, a hana munkarin aiki a cikin al'umma. Kar a gana ga abu ana baɗala a ja baki a shiru wai dan takamar ɗan adam ina da yanci, ina ga yancin yanzu. Musulunci ya umarni da a riƙa kira zuwa wannan addinin Allah, kowa yi gwargwadon ikonsa. Musulunci ya umarni da a riƙa shiryar da mutane ga hanyoyin da za su bashi sa'ada, ma'ana sa'ada rayuwa mai daɗi, mai kwanciyar hankali, mai nutsuwa, mai cike da tattalin arziki, mai kayayyaki cikin sauƙi, masu iya rayuwar da za ta ba al'umma damar ci cikin sauƙi, sannan kuma rayuwa da za ta ba mutum damar cika da imani da shiga aljanna. Musulunci ne kaɗai umarni da wannan.
Musulunci shi ne addinin da ya umarni da a sanar da wanda bai sani ba, kar a bai al'umma a cikin jahilci, babban a fara sanar da su addininsu. In baka sanar da al'umma addini ba, in dan ka sanar da shi duk tarin ilimin duniyar nan, kawai kana cewa i gyara duniya ne i gama i tafi huta. Amma ka sanar da shi addinin Allah, zai gane Allah, zai san matsayin manzo Allah, zai san yadda zai bauta wa Allah subhanahu wataala, sai rayuwar sai tafi kyau a gare shi. Yace a taimaki wanda ya shiga wani hali mummuna, musulunci ne wannan. Yace a taimaki wanda aka zalunta, a taimake shi. Kowa ibada gudunmawa ga wanda aka zalunta iya ikonsa. Ya hana, ya ce hana wanda i zalunci i daina zalunci. Shi ma azzalim an taimake shi, a taimake shi ma a yi ƙoƙari a hana shi i daina zalunci. Musulunci ya yi umarni da ba kowa da kowa i kula abin duk da kake yi, ka tsaya kai gaskiya a kai. Ɗan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati ne, ɗan siyasa ne kai, shugaba ne kai, mabi ne kai, kowaye a kowane fage aka ce kai abin da Allah subhanahu wataala ya ce. In akwai barna a ci, ka gyara ta iya iyawarka. Shi sa ittaqillaha haisu ma kunta, sai aka jingule ce wannan baki ɗaya, aka ce ka bi dokokin Allah dina ka samu kanka. Duk kujerar da kake a kai, ko ta wace iri ce, ko ta talaka, ko ta mai mulki, ko ta ɗan siyasa, ko ta ɗan sai kayi, ko ɗan sai a da lafiya ne kai, ko shi ne mai ake a da lafiyar, ko waye, ko ƙarami, ko babba, har ƙololuwa, duk sai aka ce kowa iya iyawarsa, ya tsara dokokin Allah, ya kula da addini iya iyawarsa. Ana jan hankalinka ka kalli ba duniyar nan ce matsala ba. Ana jan a matsayinka na musulmi, ana kullum haska maka ake, ba fa nan ne matsala ba, hatsarin lahira. Ba fa nan ne matsala ba, hatsarin lahira. Shi sa da ake cewa ittaqillaha haythu ma kunta, ittaqillaha haythu ma kunta, saboda akwai matsala, ba duniyar nan ba. Musulunci ya yi umarni da a kafa, a tsaye da haddodi. Duk wani abin da ba daidai ba, da ƙetare wani haddi na Allah, sai a tsaye masa da hukunci. Musulunci ya umarni da a tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba su shugabanci, babban haƙƙin da za su kula da shi a cikin al'umma na tsare su, ba su tsaro. Musulunci ne kaɗai yi wannan. Musulunci ya ce a hana, a kange hannun wanda suke wawaye masu kawo mutane ta'addanci, ko su hana su sakat ta kowane irin gefe, ko ta ɓangaren addininsu. Kar a ce wai addini ba za ka ga matsala ba sai an taɓa abin da ya shafi ruwa. Amma an taɓa addini sai ka ji kowa shiru, sai ka ji kowa shiru. Ni wallahi ca ne a fahimta ta, wallahi ca ne ni a fahimta ta, wallahi ca ni a fahimta ta, da kashe yadda aka ta duniya ta ɗimata da kashe yarinyar nan ta'addanci ne sosai. Amma wallahi abin da mutumin na ɓatancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya fi wannan muni. Amma kaga duniya da kanan da Najeriya, duniya bata ce bata ɗau ɗumi kamar da aka ɗau ɗumi a kashe wannan yarinya ba. Kashe wannan yarinya haƙƙa ta'addanci ne, amma wallahi wancan ya fi wannan ta'addanci, ya fi wannan hatsari, ya fi kawo mana bala'i a duniya fiye da wannan. Domin la'alla wannan duk inda ya kai sabo ne, sabo ne wancan kwafa. Amma ji ina duniya ta ɗumi a kan na yarinyar nan, amma wancan shiru, wani ma bai san an yi ba saboda an taɓa addini. Musulunci ne ya umarni da a riƙa gyara sulhu tsakanin al'umma, kar a ba mutane ba sulhu, wasu sulhu khair. Musulunci ne umarni a riƙa warware matsalolin da suke faruwa a tsakanin al'umma, wani rashin fahimta tasu a riƙa warwarewa. Ina zuwa dai waɗannan abubuwa da yawa na hanyoyin da musulunci ya ce a yi, domin da haka ake tabbatar da gaskiya a cikin al'umma, da haka adalci yake tabbata a cikin al'umma, kowa ya ji daɗi, abin da ake cewa ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya. Da haka kuma tsaro yake tabbata a cikin al'umma. Al'ummar musulunci, wannan shine addini fa na musulunci. Wannan kaɗan ne daga cikin bayanin addini na musulunci. Dan Allah akwai mai ɗabbaka wannan addini riƙa bin sa sau da ƙafa? Idan al'umma ta yarda za ta ɗabbaka wannan al'umma, za ta ɗabbaka wannan addini gaba ɗaya, to madalla madalla, haka aka fi so. Kuma wallahi kowa jin daɗin sai i game mu baki ɗaya, ba ma mu ba, har waɗanda ba musulmi ba sai sun ci sai albarkacin kaza kadangare shi sha ruwan kasko, wallahi sai su samu ƙarshen jin daɗin duniya. Da za su ɗabbaka baki ɗayan musulmi, wallahi sai su ma kansu sun fi jin daɗin rayuwa. Ballanta ne kuma idan ko ba zai yiwu ba, to dama Kowa akwai mai ɗabbaka shi da kanka a karan kansa shi kaɗai, sai a mai da abin da nake cewa ko ake cewa ta kai yanzu farauta kwana. Kowa sai je ɗau addini ɗabbaka shi iya iyawarsa shi kaɗai, ibi wannan dokoki na Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, i kaɗai ta Allah, a kiyaye maganar shirka da bokancin nan. Duk yadda za ka tsaya ga Allah, kawai kada gare shi, kuma duk yadda za ibada ka ta zama tana ƙarƙashin koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda magabata suka fassara mana da malaman mu yanzu suke gaya mana. To in kai kaɗai ma kai haka shikenan, dama ina kai kaɗai Allah ya halitta, kar ka manci, kai kaɗai zai kashe, kai kaɗai za ka zauna a kabari, kai kaɗai za a tayar, kai kaɗai za a kawo gaban Allah subhanahu wataala, kai kaɗai za a tirke yi maka tambaya. Na rantse muku billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani zaman lafiya, sa'ada, kyakkyawar rayuwa ta jin daɗi, ba wata shirya, ba tsira, ba aminci, ba rashin, ba wani kwanciyar hankali da za a samu, ba wani hutu, ba wani ci gaba ma, ci gaban ma da ake homas ake kafafa da shi na hakika, wayewan ma da ake kafafa da ita ta hakika, wallahi babu ita in ba da runguma wannan addini na musulunci ba. Wallahi wanda shine addinin Allah, dinul lahil qawim, addinin Allah madaidaici, kuma shine hanyar Allah, shine siratul mustaqim, shine hanyar sa madaidaiciya. Allah tabaraka wa ta'ala ce tilka hududullah fala ta'taduha. Tilka hududullah, tilka hududullah, wannan dokoki ne na Allah. Wa man yuti Allah wa rasulahu, tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. Allah ce wannan fa shine addinin Allah. Sai ya ce duk wani iwa Allah da'a da manzansa, sai Allah ce yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Shi kuma Allah ya alƙawari zai shigar da shi aljanna, aljannatai wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta, kuma zai dawama a ciki. Sai Allah ce wa zalikal fawzul azim. Allah sarki. Sai ce wannan fa shine cin nasara babba, shine kai inganciyar rayuwa, ka ci gaba a rayuwa, ka waye a rayuwa. Sai ake ga ma aljanna ba wannan kazantar ba, kar ka damu da wannan kazantar, wannan kazantar ba matsala ba ce. Waccan ake maka magana nan duniya ba matsala ba ce. Ba ka gani waɗanda ma ba su yarda da Allah ba, kullum Allah suke yaƙa, suke ƙi addinin Allah ne ba sa so. Ba ka gani ina ke ɗunguma musu duniya? A duniya ba matsala ba ce. Ko ka mance ne abin da aka ce da kai, dama kurkuku ce ta mumini, isha wahala idan zaman kurkuku na ɗan watanni kawai ɗan shekaru ya tafi ya shiga aljanna. Shi sa ya ce da kai in dai ka bi Allah da manzo ka tsara wannan dokokin, to dole ba Allah da manzo za shiga aljanna. Sannan sai Allah ya ce wa zalikal fawzul azim, dan ka gane, sai ce wannan shine babban rabo, shine cin nasara. Al'umma musulmi, in kusance kuna neman buwaya, cikakken buwaya, ɗaukaka ta gaske, ya zama muna faɗa a duniyar aji, komai a ƙasar aji, in mun ce aji dole aji, in mun ce a hana a hannu dole a hannu. In muna son haka, muna son sa'ada ta abadiya, muna son mu samu nasara akan abokan gabanmu, wallahi sai mun ɗabbaka, sai mun rungumi wannan addini, sai mun rungumi wannan addini. Ina horon ku ƴan uwa musulmi da nazari a kawo kanku, da binciken kawo kanku, cewa ku san kowa isan me matsayinsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, me matsayinsa tsakaninsa da halitta Allah subhanahu wataala. Ku sani ruka wannan addini shine mafita gare mu. Kuma in karke wannan addini, al'umma kuma riƙe wannan addini, ko da duk mutanen duniya za su bi shi. In kuma ko kuma ka ce kai musulmi ka riƙe wannan addini, ko da duk mutanen duniya za su bar shi. Ka kiyayi abin da Allah subhanahu wataala ya hana, ko da duk mutanen duniya suna aikata shi. Ka sani haram tana nan a haram ɗinta, ko da duk mutan duniya sun halatta ta. Halal tana nan a halal ɗinta, ko da duk mutan duniya sun haramta ta. Allah mun wafuka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ka taimake mu, ka taimake mu. Allah da rahamarka ka ɗauka, ka ba mu ikilasi a dukkan al'amuranmu, ka ba mu ikon ɗabbaka abubuwan da suke cikin wannan addini mai albarka, mai daraja, madaidaici. Allah subhanahu wataala, yan uwan musulmi da suka gabata, Allah ka ji kansu. Mu da muke da ragowar rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu wajen biyayya gare ka da manzon ka sallallahu alaihi wasallam. A ranar ka so mutuwa wani a cikin mu, Allah ya sa ƙarshen maganar sa ta zama la ilaha illallah. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Summa qum ila salatikum yarhamukumullah.